Daga godiya dama ce gare mu kulliya, mawadata na iya godiya, mabukata na iya godiya, kowa na iya godiya.
Dukkan godiya ta tabbata gun Allah ɗaya.
Kuma na ji batun Allah ɗaya da ya ce in kun mana godiya, ƙari za mu yi muku gaskiya. Ai ya ci mu gangama godiya, dangi mu gangama godiya.
Dukkan godiya ta tabbata gun Allah.
Malam, ni na ga girman godiya da na gode Ƙur'an zurfiya, bayan bismillah godiya ya fara mun Allah ɗaya, Ƙur'ani ne godiya.
Dukkan godiya ta tabbata gun Allah.
Mai a hadisi ladan godiya ya zarce tunani gaskiya, mizani ya cika gaba ɗaya, falalar nan shi daga godiya, wannan shi daga godiya.
Dukkan godiya ta tabbata gun Allah.
Ni kuma na tuna hairul anbiya, jagoran bin Allah ɗaya, shi babu dare ba safiya, ko yaushe ya cika godiya, annabi ya cika godiya.
Dukkan godiya ta tabbata gun Allah.
Har wata ran Aisha ta ce a ya manzo mai kunya mai biya, a ibada kafe shan wuya, ka taƙaita ya mai gaskiya, a taƙaita mai gaskiya.
Dukkan godiya ta tabbata gun Allah ɗaya.
Daga barka imamul anbiya, ta kumbar dan tsabar tsayawa kan bautar Allah ɗaya, ai ya cika huta gaskiya, ya cika huta gaskiya.
Dukkan godiya ta tabbata gun Allah ɗaya.
Nan take imamul anbiya ya gaya wa Aisha ɗan tsaya, an ban haira ci gaba ɗaya, ya dace in ita godiya, ya dace ne ta godiya.
Dukkan godiya ta tabbata gun Allah ɗaya.
Dangi na mi godiya.
Dukkan godiya ta tabbata gun Allah.
Aini na shaida ba mai kai manzona, Allah ya yi ban rasulu almuta habibuna, dan haka dole ni ne bi ka ko ba ilimi guna, baban Asimu Abdullahi har Ibrahim nabiyuna, baban Zainabu Ummul Kulsum har da Ruqayya sayyidina, baban Fatima manzon Allah Mustafa, baban Nana, babu ya kai ko abun Allah mun shaida haka imamuna, angon Aisha na Hadija har Safiya da Maimuna, angon Hafsat Ramla jihin na tuna Sauda Cinabiyuna, ya na Abu Bakar Saddiqu na mai suna da mahaifina, Sayyidina Umar al-Faruq masoyi gun annabina, ya kaka Hassan da Husaini har jini masoyina, ya kaka gun Tijjani babu ya kai a wajena, abin yabo Shan Ibrahim in ya shi masoyina, abin yabo gun shi ma'azin aikawa malamina, wanda ya tsara wannan waƙar za na faɗe shi a baitina, wanda ya tsara wannan waƙar za na faɗe shi a baitina, don shi da abu ne na haƙiƙa masu yawan baban nana, a birge da muke ba shakka kawo na ne gun zama da ya al-Mustafa.